Yake cikin wannan gwamnati, fara aikin gwamnatin tsohon jihar Sokoto har ya zo nan jihar Zamfara ya zama head of service, ya san gwamnati, ya yi aiki da wajen gwamna biyu. To kaga ka ce ma baka gamsu ba, kana yaudarar kanka ne. So mu mun gamsu da wannan kwamiti, kuma mun gamsu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu idan dai wannan kwamiti zai tsaya ya aikin shi yadda ya kamata. In Allah ya so ya yarda, za a samu nasarar da ake nema.
Mai girma gwamna ya yi magana cewa duk da wannan babban kwamiti, akwai ƙananan kwamiti da za a kafa wanda za su shiga su yi binciken kwakwaf. Me za ka ce akan haka?
Dama haka ka'idar take. Su wannan su ne main committee, amma ai za a yi sub committees waɗanda akwai za a ɗebo daga ma'aikatan gwamnati da kuma waɗanda suka yi ritaya a shigo don duka a haɗu a aiki guda.
Ana ta gangami a ƙarshe na mutane na nuna sha'awarsu daga takarar kansila zuwa ƙaramar hukuma. Muna jin raɗe-raɗin cewa wasu al'umma na kiran ka fito takara domin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe.
Na
Shin idan suka wannan kira ya kai kira, za ka iya amsa buƙatar su?
ai dama mu muna siyasa ne na al'umma. So in al'umma suka ce ga abin da suke so, jagorancin da muke so mu masu, ai babu dalilin mu na cewa ba za mu yi ba. Amma dai yanzu abin da muka sa gaba shine wannan shugaba namu mai girma Gamjin Gusau, a rantsar da shi ya kama aiki, ya san makaman aiki, a ci gaba da aiki. Sannan duka abin da zai biyo baya daga Allah ne Ubangiji, kuma duk abin da Allah ya wanzar ba mu da zaɓi, za mu yi godiya ga Allah kuma za mu karɓa.
Muna.